A farkon wannan shekarar, ita wannan hukumar ta ba da ayyuka ko kuma ta ƙaddamar da ayyukanta na shekarar da ta gabata, wato shekara ta 2024, abinda ake nufi 2024 project, wanda ta ƙaddamar da ainihin 'yan kwangiloli domin su ci 'yan kwangila domin su ci gaba da ainihin aikin samar da ruwa a unguwanni da wurare daban-daban. Kaɗan daga cikin waɗannan garuruwa su ne Daura, Katsina, Dutsin-Ma, Funtuwa, Malumfashi, sannan kuma da wani ɓangare na ƙaramar hukumar Ɓatagarawa.
Kayi mun gani.
Malam Dikko gwamna Radda.
Ko yanzu.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Gwagware.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Sako na ɗanye ne ɗan jibiya na.
Sunana Injiniya Tukur Hassan Tingilin, ni ne shugaban hukumar samar da ruwa a birane ta jihar Katsina. Na farko dai, a wannan ofis shine ke hulɗa ta kai tsaye da duk wani abin da yake mai rai da kuma ma mara rai. Abin da nake nufi a nan shine duk wani abin da yake da mai rai ko mara rai yana da alaƙa da ruwa. To, cikin ikon Allah, wannan ofis ɗin shi ne ke da alhakin ba da tsaftataccen ruwa a faɗin jihar Katsina. A cikin wannan shekara, wannan hukuma ta samu nasarori daban-daban, ko kuma idan zan ce za mu ɗan yi waiwaye a baya kaɗan cikin shekarar da ta gabata. Cikin shekarar da ta gabata zuwa ƙarshe-ƙarshe, wannan hukumar ta gabatar da ayyukan samar da ruwa a makarantar koyon aikin lafiya ko kuma aikin unguwar zoma, wato School of Nursing a Katsina. Sannan ta samar da ruwa a asibitin ƙwararru na musamman na kula da aikin ƙashi, wato asibitin orthopedic. Sannan ta samar da ruwa a hukumar da ake ce ma kaman dialysis, hukumar da ke kula da maganin ciwon ƙoda. Sannan kuma akwai kuma hukumar da ke da ita ma aka ko kuma ma'aikatar da aka buɗe domin ɗaukar hotuna da suka shafi hidimar lafiya, wato wadda ake ce ma Pharmaceutical and Imaging Center, wanda su ma suna a wannan gurin. Duka an samar da ruwa. Ita wannan hukumar kuma a lokaci guda ta samar da ruwan sha a asibitin sabon asibitin babban asibitin garin Charanchi, wato Charanchi General Hospital. Ta kuma samar da ruwa a babban asibitin Mani, wato Mani General Hospital. Sannan kuma ta samar da ruwa a General Hospital Kafur, wanda duka waɗannan wurare yanzu matsalar ruwa ta zama tarihi, ta ƙaura. A farkon wannan shekarar, ita wannan hukumar ta ba da ayyuka ko kuma ta ƙaddamar da ayyukanta na shekarar da ta gabata, wato shekara ta 2024, abinda ake nufi 2024 project, wanda ta ƙaddamar da ainihin 'yan kwangiloli domin su ci 'yan kwangila domin su ci gaba da ainihin aikin samar da ruwa a unguwanni da wurare daban-daban. Kaɗan daga cikin waɗannan garuruwa su ne Daura, Katsina, Dutsin-Ma, Funtuwa, Malumfashi, sannan kuma da wani ɓangare na ƙaramar hukumar Ɓatagarawa. Wannan hukumar ta je ta tsunduma kacokan wajen yin ayyuka na musamman domin gyara da kuma ɗaga darajar gidajen ruwa da ake ce ma wato schemes, wanda mutane a cikin Katsina suka fi faɗi ma suka fi kira da cewa ruwan shema. Wannan hukuma ta ganin cewa waɗannan wurare sun mutu, ayyukansu sun ja baya, da yawansu ma ba sa aiki. Wannan hukuma ta ɗauki gabata wajen farfaɗo da waɗannan wurare tare da faɗaɗa su, tare da ba su inji mai aiki da hasken rana, da tare da ƙarin rijiyoyi da famfuna da pipe-pipe da ya ratsa unguwannin da waɗannan wuraren suka shafa. Ba don komai ba don a tace ruwan a wannan wurin, a samar da shi, a tace shi kuma a rarraba shi a nan domin amfanin jama'a. Waɗannan wurare sun haɗa da Barhim da bayan NYSC da kuma tudun 'yan Lihida da Dutsen Safe wurin da ake ce ma Malali da Rahamawa da Maƙera Estate Da kuma wannan Shagari Low Cost da sauransu. A haƙiƙa kuma again, wannan ita hukumar a ƙarƙashin iko na mai girma gwamna da goyon bayan shi ta samar da sinadaran tace ruwa na sama da naira biliyan 1 wanda ake amfani da shi a koda yaushe kuma a ko'ina a faɗin jihar Katsina. A cikin 'yan kwanakin nan an ɗan samu matsaloli a cikin ainihin birnin Katsina inda aka samu fashewar pipe pipe. Wanda ya samo asali ne saboda gyaran bawuloli da ita wannan hukumar ta yi. Wannan gyaran bawulolin ya tsaida zubar ruwan da ake samu ba bisa ƙa'ida ba, ya ƙara mashi pressure saboda daɗewar da wa'annan pipe ɗin suka yi na shekara da shekaru, ya kasance in an turo ruwan, ruwan na yawan fasa pipe ɗin. Amma cikin ikon Allah muna nan da mu da ma'aikatanmu ba dare ba rana domin kawo ƙarshen ainihin wannan matsala. Idan ka diba shigowar ka wannan ma'aikata, za ka ga cewa kawai fasalinta ya canza gaba ɗaya. Mai girma gwamna ya ba mu ikon cewa wannan gini da aka ɗau shekara da shekaru ba a yi gyara ba, ya ba da umarnin a gyara, a ɗaga darajar shi, a dawo da shi cikin hayyacin shi. Alhamdulillah, za ka ga cewa aiki har ya kai kusan kashi 90 bisa ɗari. Idan ka koma ga ainihin dokar da ta kafa ita ma'aikatar, yanzu haka muna kan process ɗin da za a diba wannan doka domin yi mata gyare-gyare, wanda already shi ma mai girma gwamna har ya ba da approval. Yanzu ana sa ran Allah ya yarda ita majalisar dokoki ta jihar Katsina za ta gabatar da wannan ƙuduri domin tabbatar da wannan doka. In aka yi wannan dokai, zai ba wannan gidan damammaki sosai wajen ganin ta inganta samar da ruwa tare da kuma ƙarin samun kuɗin shiga. Wannan dokar da aka gyara, za ka ga cewa doka ce wadda aka gyara ta tun 1971, kenan kusan shekara a 50 ba 50 kusan da biyar ko kusan shekara 54 yanzun nan ba a gyaran wannan doka ba. To duba da cewa akwai canjin zamani, wannan hukumar ta ɗauki zuma domin ta shigar da sababbin canje-canjen da aka samu domin su tafi daidai da dokai, kuma domin ita ma'aikatar ta tafi daidai da zamani. Kamar cikin ikon Allah, in haka ta tabbata bayan su majalisar dokoki ta ida gabatar da abun, zai zama na cewa wannan hukumar ta kasance ɗaya tilo tanganda goma a faɗin arewacin Najeriya da ta fara yin aiwatar da irin wannan nasara ta doka. Maimakon da idan an ce Katsina State Water Board, sunan zai koma Katsina State Sewerage Corporation, Katsina State Water and Sewerage Corporation. Kenan ita wannan ma'aikatar za ta ci gaba da amfani da ganin cewa ta yi tabbatar da cewa ruwan ma da aka amfani da shi za a zubar da shi, to wannan ruwan zai zama akwai hanyar da za a yi shi ma a tace shi, a inganta shi, a dawo da shi domin amfanin mutane, ko dai a lambuna ko kuma a wuraren da dai suka dace insha Allah. A kuma kamar yadda ka gani, shigowarka wannan gida ka ga gungu-gungu na mutane da yawa, tsofaffi da matasa. A gungu na farko shine tallafin da gwamnati ta kawo na abinci. Jama'a suna farin ciki cewa ga ma'aikatanmu nan wurin suna ansa wannan shinkafa, suna sayan ta cikin kuɗi masu sauƙi. Gungu na biyu wanda shine aikin da ita ma'aikatar take yi. Tsofaffin ma'aikatanmu ne wanda suka daɗe suka yi aiki a nan suka zama sun yi ritaya, ake biyan su pension. To wannan ma'aikata ƙarƙashin iko da kuma sahalewar shi mai girma gwamna take gabatar da ainihin tantance su waɗannan ma'aikata domin a maida su biyan albashi na kai tsaye, wato automated payment. Ita ainihin ma'aikatar ce gaba ɗaya yanzu mai girma gwamna ya ba da dama, ya ba da approval cewa a zama an yi automating ɗinta. Automation shine a maida ita komi ya zama na digital, ya zama na zamani. Biyan kuɗi ya zama zamanance, za ka sa wayarka ka biya kuɗin ruwa. Ba maganar ka ba wani ya ce babu. Jan ruwa, in ka ja ruwan gidanka za mu san cewa kana da ruwa a gidanka ba tare ma da mu sani ba. In ma wani ya ja shi ba bisa ƙa'ida ba, su a nan na'urori za su nuna mana gidajen da aka ja ruwan ba bisa ƙa'ida ba, ƙila za mu gan su ba su cikin rijistar mu.
Sannan kuma idan ruwan ya tsaya ya daina zuwa, baka ma buƙatar ka ce mana ai ni ban maganin ruwa gidana. Mu daga ainihin wannan ta wannan na'urorin shine za mu iya gane cewa babu. Mai girma gwamna ne ya ba mu iko muka so waɗannan kayayyakin detection ɗin, wanda in an yi detecting za kuma a sanya shi a kwamfuta kai tsaye. Komi na ita wannan ma'aikatar zai koma mai aiki da ainihin na'ura mai ƙwaƙwalwa, wato computerized abu kenan, tun daga biyan albashi, biyan kuɗin ruwa, biyan kayan gyare-gyaren ma'aikatu, that is abin da ake ce ma maintenance, da duk wani abu. Wannan kuma shine zai kawo aiki ba zai tsaya ba ko ina muke. Kuma wannan shine zai kawo cewa da mun samu matsala a wani wuri za mu yi saurin sani, domin za mu buɗe, mutane za su iya zuwa su ga yanayin ma'aikatar yadda take aiki. In kuma akwai damuwa za su yi sauri su ankarar da mu. Idan ka diba ƙudurin mai girma gwamna na digitalizing kuma centralizing na data, ita wannan ma'aikatar ta yi zarra cewa ita ce ma'aikata ta farko a nan faɗin jihar Katsina da take da wannan abun ya daidai da ƙudurin shi mai girma gwamna. To cikin ikon Allah yanzu mun zama abun koyi ga sauran ma'aikatu. Za ga cewa shi wannan automated billing system ɗin da payment system ɗin da kuma management system da kuma financial system ɗin, mu mun yi nisa, domin a zuwa yanzu gaskiya muna kusan kashi 90 na cimma ita wannan buri. Cikin ikon Allah muna tunanin a satuttuka kaɗan masu zuwa zai zama 100%. So muna kira ga jama'a, shi ma za su ga wasu baƙin fuska suna bin gidaje suna diddibawa su ga gidan da ke da ruwa da gidan da baya da ruwa, su yi mashi rijista domin su sanya shi a ciki. In an gama wannan, wanda ya ba da dama shine, wanda bai ba da dama ba kuma za mu biyo, domin ko dai mu ci shi tara ya biya mu, mu bar shi ya ci gaba da shan ruwa, ko kuma mu datse ruwan mu gaba ɗaya. To muna kira ga jama'a ci gaba da taimaka mana wajen biyan kuɗaɗen ruwan nan, domin wannan kuɗaɗen da ake biya da su ne muke samu mu yi albashi, kuma mu yi maintenance, kuma mu sake komawa wajen sarrafa shi ainihin ruwa. Ba tare da na rufe wannan shiri ba, zan so in yi godiya ga mai girma gwamna da ya ba wannan ma'aikata ikon cin gashin kanta, wanda shi ne ya kawo cikin canje-canje da sauye-sauye cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Kuma muna fata in Allah ya yarda wannan ma'aikata ta kenan ta miƙe, za ta tsaya da ƙafarta ba tare da ainihin wasu matsaloli ba. Waɗannan ina ga cikin ikon Allah su ne nasarorin da muka samu. Idan Allah ya yarda kuma kusan yanzu shiri ya kankama domin fara ayyuka na zango na biyu na ita wannan shekara ta shekara ta 2025. Shi ma cikin ikon Allah za mu yi ƙarin ayyuka ne a wasu wurare da suka rage a irin garuruwan nan na Malumfashi da Daura da Katsina da Funtuwa ɗin da Dutsin-Ma. Inda duk ba a taɓa ba za a dawo a sake taɓa waɗannan wurare, inda kuma babu za a zo a ƙara ɗagawa a yi sababbi. Insha Allahu, kamar yadda mai girma gwamna yake da buri, ita wannan ma'aikata ita ma tana nan a shirye take domin tabbatar da burin shi mai girma gwamna ya zo na ganin cewa ruwa dai matsalar shi za ta zama tarihi cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da an ɗauki tsawon lokaci mutane na cikin halin ƙunci ba. Ina kira ga jama'a da su ba wannan gwamnatin ta Malam Dikko Umaru Radda haɗin kai domin ganin ta aiwatar da wannan abun, wannan ƙudurin da ta shirya aiwatarwa, domin ta tabbatar da cewa an yi adalci inda duk wannan hukuma take da kayayyakinta. Tana kira ga jama'a su tabbatar sun taimaki wannan hukuma domin ganin cewa sun tsare wannan dukiya, domin dukiyar tamu ce mu mutane, ba wai ainihin ta wani mutum guda ɗaya da yake cikin gwamnati ba. Inda duk aka ga ana ɓata mana kaya, a taimake mu a sanar da mu, mu zo mu yi gyara kuma mu tsare wannan kayayyaki. Kamar dalilin da ya sanya ni wannan magana shine mun samu matsaloli a kwanakin nan inda ake ɓalle mana bawuloli ana zuwa ana sayarwa, wanda kai da ka gani ka san dai ɗan mutum guda ɗaya ko kamfani bai sayan bawul, dole sai gwamnati ce. Amma wani ya kawo maka ka saya, kaga kenan ka taya shi wajen lalata gari. Ina fata Ubangiji Allah ya ba mu dacewa, ya ba mu ikon gyarawa, ya ba mu ikon yin daidai insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna ma Allah godiya da kuma ƙara godiyar mu ga al'ummar jihar Katsina waɗanda suka zo suka taru wurin tarbar uba a gare mu, shugaban ƙasar Najeriya, His Excellency Senator Bola Ahmed Tinubu wannan satin da ya gabata, wanda ƙwarai da aniya mun ji daɗi ƙwarai da gaske, kuma al'ummar jihar Katsina sun nuna mu cewa su 'yan halal ne, kamar da muke faɗa a kodayaushe cewa suna tare da gwamnatin Malam Dikko Umar Radda. To wannan tabbas ya nuna irin haɗaka da kuma kyakkyawar alaƙa tsakanin talakawan jihar Katsina da kuma shi kan shi Malam Dikko Umar Radda. Allah shi ƙara yadda a gare shi. Mun gode, mun gode ma Allah subhanahu wataala, kuma Allah shi ƙara haɗa kai tsakanin talakawan jihar Katsina da shugabansu, jagoransu Malam Dikko Umar Radda. Sannan kuma yayin da aka yi wannan biki na ɗaurin aure lahiya, Allah subhanahu wataala ya ba amaryar da angon zaman lahiya da kuma fahimtar juna da abin da za su ci har ya zuwa ƙarshen rayuwarsu. Allah ka ba su zuri'a ɗayyiba. A nan wannan gaba muke godiya kuma ga Allah subhanahu wataala da ya kawo mamu jiya jiyan nan mai girma gwamna ya je a majalisa, aka karɓi 'yan majalisunmu na tarayya na jam'iyyar PDP wanda suka dawo jam'iyyar APC mai albarka, ganin irin ayyukan da ake shimfiɗa a ƙarƙashin jagorancin Malam Dikko Umar a jihar nan na alkhairi, wanda zai ga cewa ba za su iya komawa su ƙasa a gwiwa ba a baya ba, dole sai sun kama Malam Dikko Umar Radda, an gina jihar Katsina, an inganta rayuwar al'umma, an taimake su. Saboda in dai dan al'umma za su yi, to sun san cewa dole lalle lalle su zo su kama Malam Dikko Umar, domin Malam Dikko Umar ya zo dukkan alkhairin da ake buƙata a gwamna ya zo da shi, su Malam Dikko Umar ya zo da shi. Da haka kullum muke addu'a, Ubangiji Allah ka ƙara kama mashi, Allah ka iya mashi, Allah kar ka bar shi da wayan shi, dabara shi da iyawan shi. Allah ka ƙara haɗa shi da abokan aiki na gari, Allah ka mashi jagoranci a dukkanin lamuran shi. Allah ka taimake mu, Allah ka taimake jihar Katsina. Assalamu alaikum.